Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muminin kirki ba zai tsaya yi wasa da wannan ranakun da muke ciki ba, ranaku masu albarka. Muna ja hankali yan wa, ai kokara ganin cewa an sa Allah gaba. Ai ƙoƙari a cikin sallar dare na ana ciki ana yi, a tamace da take cikin ginin al'ada ta ringa ambato Allah, ta yi tilawan Kur'ani, musamman wanda ta haddace. Kuma ba ta haddace ba, ta ɗauko Kur'ani ta karanta. Duk hadisan da suka zo cewa mace kar ta taba Kur'ani shi tana da alwala, hadisan da'ifai ne. Ai ƙoƙari a yi karatun Kur'ani, ai ƙoƙari a bari sadaka, ai ƙoƙari a yi salata annabi, ai ƙoƙari a yi zikiri, ai ƙoƙari a yi hailala, a saya ana tilawan Kur'ani, a saya ana nafirfiri. Allah ya samu dace. Akwai wanda suke faɗa abin da ransu yake so cewa sallan daren da ake yi ba sunna ba ne. Waɗannan jahilai ne, ba sai ma me ake yi ba. Sallar tarawih dai manzo Allah ya yi shi sallallahu alaihi wasallam, ina yi sahabai, ya yi shi da sahabai ko na uku suka yi. Sannan ya zo ya ce baya sa faranta ma al'ummarsa, shi ya dakata. Bayansa kuma sai na Umar ya dora ma al'umma kai suna yin sallah. Bawan na Aisha gidan manzo Allah baki da sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta sa bawansa, hadisi na cikin Buhari bisiga jazm, cewa na Aisha ta doki bawansa da bai ma haddace Qur'an bai ɗauko allo ina gya masa sallah a cikin sallar wata Ramadan. Sun yi sallah tara mata na Aisha ta yi mata aka tara na Aisha ta sa bawansa yana gya masa sallah ana sallah. To wani yin sallah kuma ke su ku faɗa? Wayansu masu son zuciya sun yarda su tara mata kada ganga a shiga duniya ya rawa, amma zancen da abin da za a yi na sallah da roƙo Allah, wanda na Aisha lokacin da take shekaru ƙananan shekaru manzo Allah yake banta tana shiga masallaci tana yi. Kuma duk hadisin da kuke kawowa cewa na Aisha ta ce inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina na da rai da zai hana mata, a'a, shi duk abin fitina da zai faru ya faru lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Munafikai suna bayan sahu suna Allah akbar suna kallon mata a baya, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen sahu maza shine sharrin sahu. Abin da suke kenan, kallon mata. Shin Qur'ani ya sauka ko hadisi ya ce kar a zo masallacin? Ba ƙarshe ba kenan kallon mata a cikin sahu a cikin sallah a lokacin banza ya faru, kuma da hanyar munafikai. Kuma sahaban akwai wanda ba su da abin da su rufe al'auransu. Shi manzo Allah ya gaya masu cewa kar su yi garaje tashi su mata su yi hankuri, shi maza su zauna, don kar matan su tashi da wuri a gan al'auran maza. Duk da haka ba hana ba. Shi yanzu mutum yana zaune yana fatawa yadda ransa yake so da abin da yake so, amma zai bar matansa a kada ganga a yi waƙa kewaye gari. A gan abun mamaki, na gan wata ma yau an fito da ita, wai ko mutum ya Senegal ne, ta sa dogon riga na la ilaha illallah ba komai a kanta. Waɗannan mutane hanya sun sai mai ajinin kuwa ta zo ta zauna ana wani la ilaha illallah, wai la ilaha ya zama waƙa, ya zama suwaki. Ai manzan Allah ya kayyada la ilaha illallah da an yi shi dan Allah, bai zama waƙa ya yi a riga waƙa ba gairi ba dalili. Mace ta fito an tara da matasa da komai, wai ta sa dogon riga, wai ta ce wata wai na Allah ne. An saba ma Qur'ani, an saba ma sunnan manzan Allah, an saba aiki ba gabata. Wai wata mace ce wai ajini take. Allah ya kiyaye. Yan wa da masu neman addu'a maza da mata, ga rana ku ba sa albarka. Ai kokara cikin su gyada roƙo Allah. Duk bukatunmu mutum ya mai da hankali a cikin sujada ko cikin tashahudi, musamman bayan ƙarfe daren baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga itikafi da iyalansa. Shine Allah Ubangiji ba za a buɗe aljanna ba, ba wani mahalukin da zai kwankwasa aljanna shi shugaban talikai. Amma kuma wannan ranakun yayi, manzo Allah bai san ko bacci ba shi da iyalansa.
Ana itikafi, ana masallaci, ana roko Allah, ana bauta ma Allah. To muna ga yanwa ko masu cikin gina al'ada ne su gan cewa lalle su mai da hankalinsu akan wajen ibada da tilawan Kur'ani da salata annabi da hailala da zikiri. Kar mace ta ce tana cikin gina da ta kwanta ba abin da take shi kazanta, ko la ilaha illallah ma ba ta yi, salata annabi ma ba ta yi. Allah ya sa mu dace. Za a yi ƙoƙari a sanar da yara, a kar a bari yara su dinga kiriniya, bai kamata ba. Ina mata masu buƙata aure, maimako ku ringa cewa kishiya maman naka ne ta hada kai kin shi sa na zuwa, duk wanda ya zo shi gudu. Shirka ce. Kishiya mamaki ba za ta iya komai ba ba Allah ba. Ku saya ku roki Allah wannan ranakun, komai lokacin sa ne, lokacin da bai yi ba. Ku ji tsoron Allah, ku roki Allah a wannan ranakun masu albarka. Allah ya ba ku mazaje na gari. A nan kuke fada haka, ku je ƙasashen Larabawa, wata tun da Allah harce ce ta aka haife ta mace har ta mutu ba wanda ya zo ya ce yana son ta. A duniya na nan lokaci ne, zamani ne. Saboda haka ku daina hada Allah da komai. Mutum kaga mutum ya zo ina sa aure baya gudu, to ba da gaske ke ba, lokaci kuma ne bai yi ba. Ku saya ku roki Allah, Allah ya ba ku mazaje na gari. Ku ringa hankuri kuma da karanci abin da mutane ba su da shi, musamman wanda yake a area mu na Najeriya. Kar mutum ya gan cewa mace tana nan, Allah Allah ta so ta shiga gida, za a gani kamar mala'ika tana son auren da riga ladabin tsiya da maganganu, amma ta riga ta shiga shi kenan, abin duniya na gabanta, kyale-kyale na gabanta, ta ringa lissafin kuɗin cefane. Ki ringa jin tsoron Allah. Wata ran manzo Allah sallallahu da kansa ya shiga ɗakin na Aisha ce, shin na Aisha ba ku da abin da za ku bani ci? Aure taimakon juna ne, taimaka juna ne. Ba ce mace shi kenan kina da wani hali man sai ga wata tana aiki gwamnati mama ta hana mijin sakat, cefanen ma ba za ta shi ta karɓa, ta ɓoye kuɗin nata, shi da gibe shiga tsakaninsu, ba nahama, ba tausayi, ba jin kai. Allah ya kiyaye. Kuma mu ci tuna abubuwan da mutum ba shiru zai yi ba. Akwai laifukan da mutum ya yi, mutum yi mace ko namiji lokacin da kana matashi ko bayan matasa ma yi abubuwa na barna da abin da bai dace ba. Gaya wa Allah za a yi, Allah na daina, na yi tuba, ba ya shiru. Duk laifi da mutum ya yi ba shiru zai yi ba. Ya gaya wa Allah ce ya daina, ya ce ya yi shiru, amma shiru na ba daidai ba ne. Ma'ana shiru na nuna cewa baka yi nadama ba, baka yi tuba ba, baka nemi yafiya wurin Allah ba. Ya kamata mutum ya tuba ga Allah, ya nemi yafiya daga Ubangijinsa, ya ƙoƙari gan cewa ya koma ga Allah. Kuma yawan yin abin na tilawan Kur'ani wannan ranakun da ya saura. Kuma ya roki man a iyayensa addu'a da kansa da dangi baki ɗaya da kasansa. Allah ya samu cika da imani. Musamman bidoyi da suka cika gari, waɗannan addinin tarkace addinin da an zuba shi a cikin ƙasa, shi Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Na gan 'yan shiya yanzu suke kada gangansu na neman fitina, a ce wai suna nan za su rama. Me ba gina kasan ba, ku rama. Ku ta ziga yara cewa yara su ne masu ƙarfi, su ne ya gaba, inda ma fitina ta su ba sa gudu. Wani kamar ahlu suna su suke gudu, su ne mutane, a ta kabarbare, a ta ziga su. Haka wannan zaman lafiya ka ringa ziga yara su zauna. In kana so ka yi da'awa, ka ce yara su yi ilimi, su bota ma Allah bisa ilimi da hikma da basira. Sannan wani ya hana su kar ku bota Allah, nan ne mutum zai kare addininsa. Ma ka ringa ma yara tasuniya da wani surutun banza, ka ce wai su jarumai, jarumai su kashewa, su yaki da wa, su zuba gini da wa, su yi zanga-zanga da wa, waye ne za su yi, su waye za su yi? Kada ganga da zagi mutane, halitta mutane, a ta zagi mutane. Ai zagi ba shi da secondary wala primary wala nursery, kowa ya iya. Ku yi karatu, ku fahimci addinin, ku san cewa abin da kuke kure ne, kure kuke yi. Ku da kuke cewa abin da Sayyidina Bakar da Sayyidina Umar makiyan Allah ne, sahabai manzo Allah ce maki Allah ne. Sayyidina Ali kuma da kuke ce kuna so, kare kuke yi. Sayyidina Ali ya doki ƴarsa mace Ummu Kulsum ya aura ma Sayyidina Umar.
Wallahi duk duniyan na kuma ba jarumi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya baki ɗaya ittifaq wanda ya kashe na Ali. Tsoro ya je Umar ne zai aura ma Umar, ya doko jika manzo Allah ba Umar, Umar arna, Umar kafiri, ya doko jikan Nana Hadija ya ba sai na Umar. Ba kwa jin kunya da kiriya mu da kuwa wa yake so Sayyidina Ali, wa yake so Sayyidina Ali, wa yake son gidan manzon Allah? Yaushe za ku hada mu da kiryan banza a ce wai Ahlus Sunna yan gidan Mu'awiya ne, Umawiya? Wai me Umawiya? Ai duniya shi na Umar da shi na Ali da Mu'awiya ba ɗaya suke ba. Abu ya shiga tsakanin su kuma Allah zai hukunci a can. Ni da kai me na ina ruwanku? Abin da Allah jika manzo Allah da aka kashe, Allah yana jira. Allah ya fi ka son manzo Allah fiye da kai. Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna la fattabi'uni yuhibbukumullah. Duk wanda ya taba jika manzo Allah, su Allah ya faɗa su ne matasa, su ne matasa aljanna. Kaga laifi ba su yi wani laifi ba tuku wanda ya kashe su a haɗu a can. Ka zo ku bar addini she kada ganga, she fitina, she zagi, she la'ana. Wannan shi ne da ƙarya. Na ji wani na ma ƙarya cewa Zakzaky sai na abin nan ne ya ba da bashara. Wannan Ibn Fodio ya ba da labari cewa za a haife shi har an wasafa Zaria. Ibn Fodio ba Fulatani ne, malami ne, ya nemi karatu fiki ya zo kuma ya yi abin da Allah ya kaddara shi ya yi. Ba san gaibi ba, ba wanda ya ba shi labarin gaibi, bai san gaibi ba, bai taba san gaibi ba. Kariya ne, sabage kariya ne, kin Allah ne, wannan kariya ne. Duk wanda yake wannan kariya na Allah zai tsine masa da kage kage cika aji ne. Yaushe wa ya faɗa wannan? Wace dalili? Qur'an ne ya faɗa ko hadisi sahihi? Ku ringa yaudar mutane, ku ringa ma mutane kage, ku batar da mutane. Wani irin wani Ibn Fodi ne ya faɗa cewa akwai wani mutum za a haife shi sunan kaza kaza kaza? Duk karyan banza. Kai kanka ka san kare kake yi, kai kanka ka san kage kake yi ma addini, yaudaran al'umma kuke yi. Abin da kuke ma al'umma Allah zai saka ma al'umma. Karya kuke, addinin ba daidai ba, wannan kage ne, karya ne. Waye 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 wani har zai wai wai a ce wai wai an ba da bishiyar abin nan, duk karya. Wannan karyace karyace da kuke da shirmen da kuke yi da zagi mutane ma shi na addini. Da wa kuke so? Hakika kuna so sai na kuma ku sai na Ali mabaranta ku so shi, ko ku sai na Fatima kafin ku so shi. A ji tsoro Allah. Ai ƙoƙarin yan wada Allah ya gyara su da shan ƙwaya, a su yi tuma matasa da yan TikTok wanda ba abin da suke ana sallah na kiyam laili su suna rawa. Wata na za a gani rawan makafan ku ba ku shi ku yi rawa. Sha'awan da kuke wata na kuna kwance za ku gani namiji ko kallon ta ba za ku iya ba. Ku yi tuba daga yanzu, ku yi nadama daga yanzu, ku bauta ma Allah, ku nemo mijin aure, ku samu nutsuwa, ku daina shan ƙwaya, ku daina zagin mutane, ku daina shari'an da zagin da cin mutunci mutane. Ku yi tuba ku koma ga Allah, shine ya fi baku alheri. Wannan dan kaɗan ne kwanaki za ku lalace nan gaba, ba wani abu ne ku matan nan zuwa shekara 5 shekara shekara ga lalace, nono ya sake, babu miji ba komai, ga bala'in talauci, haka za ku mutu. Ku yi kokar ku yi tuba da wuri, ku koma ga Allah, ku yi azumi, ku saya ku yi sallan dare, ku taimaka al'umma da addu'a, Allah ya baku, Allah ya shirya da ku. Wannan shine daidai.